Wato mutane da suke kyashi da hasada da bakin ciki, inda sun san Allah da sun huta. Shi fa Allah in ya ga dama, kaga yaron da kake biyan sa 50 100 ya ɗebo maka ruwa, sai ya zama shine mai kuɗin garin ku. Ya sha yiwuwa ko bai sha yiwuwa ba? Akwai mai kuɗin da kansa yake ba da labari. Almajiri ne aka kawo shi almajiranci, su suke aikin ɗiban ruwa da waɗannan ayyukan a cikin gidansa. Wani lokaci a garejin motarsa suke kwanciya, in zai fita sai a zo a kore su. Ɗaya daga cikinsu ya sayi gidan da aka tashi sai da gidan. Wallahi Allah zai zo ya kwanta a garejin da kwanonsa, in an zo a kore shi ya fita. Gidan babban gida ne, upstairs ne. Shi ya sayi gidan da aka ɗaga gidan. Don shi almajiri ne, bai zai kuɗi ba. Shi duk wannan lissafin kan shi Allah ba ruwansa da shi. Yarzuku man yasha'u, wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u. Yanzu baka sha ganin roka kaga ta wuce ce Alhaji wane kaza kaza a jikin rokar wannan, ta wuce Alhaji wane wane, sai ka je ka samu ko rubu ko sunansa bai iya daurawa ba. To sai ka ce me yasa Allah ya ba ba kauye kuɗi? Sai ka zo ka ga mutum a gari turanci har ta hanci, amma kafin wata ya kare sai ya ci bashi. Sai ka ce wa Allah ga mai ilimi, me yasa bai bashi ba? Idan ka ga ɗan uwanka a cikin alkhairi, ka yi addu'a. In ka yi addu'a, annabi ya ce Allah zai sa mala'iku su amsa su ce kai ma walaka mislu zalika.